Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Manufa, wallafar Minat Ndoma. Nurse ɗin da ke tsaye a wurin ce tace, "Sa lafiya naga ka saki bebin nan?" Ta faɗi hakan tare ɗaukar jinjirar. Ganin koge ba ta yi ba, idanunta ma a rufe, alamun bacci take yi. "Baki ji magana da jinjirar nan take yi ba ne?" Mamaki bayyane a fuskar ta ce, "Sa, wace irin magana jinjirar nan za ta yi wadda bata jima da zuwa duniya ba? Duba ka gani fa, idanunta a rufe suke, tana bacci." Ko da ya sake kallon ta da mamaki ya ga tana barci. Ya ce, "To idan haka ne, me ya faru da shi ɗazu?" Sai dai shi dai ba kwance yake ba, bare ya ce barci yake yi, gashi a tsaye idanunsa biyu. Sai da suka gyara bebin nan suka lura Zinatu ta jima da suma. Taimakon gaggawa suka bata tare da kai ta ɗakin hutu. Cikin dare ya kira dangin su ya sanar musu da haihuwar. Hakanan yake jin bai yi irin farin cikin da iyaye ke yi yayin da suka mallaki ɗa ba. Ko dai hakan yana da nasaba da tsoratar da shi da ta fara yi ne yayin da ta zo duniya. Tun gari bai karasa wayewa ba, iya uwar ta kasance ita ce komai na Yazid, domin ita ta riƙe shi tun yana yaro sakamakon mutuwar da mahaifansa suka yi sanadiyar hatsarin mota. Baki ya ƙin rufuwa ga iya, duk yanda likita ya hana a shiga ɗakin da Zaituna ke kwance, sai da iya ta kutsa kai ta nufi gadon da aka kwantar da jinjirar. Lakace mata hanci ta yi tare da furta, "Ja'ira, kin jima baki zo duniya ba, kina ta ja mana aji. Yanzu gashi nan kin zo, amma duk da haka sai da kika ba mamanki wahala." Daradaran idanuwanta ta buɗe tare da sauke su akan iya. "Innahu min Sulaimanu," iya ta faɗa tare da ja da baya sakamakon ganin kan jinjirar wani irin rafkeke, ga kafafu 'yan sirara, hannuwanta ma haka, sai kuma rafka rafkan idanu. "Kai, ko dai makuwa na yi ne? Kai, ba wannan ɗakin ba ne aka kwantar da sarkata. Bari in je in tambayi ɗan iya muji." Juyowar da za ta yi ta hango Zaituna kwance da alamun yanzu ta farka. "Yar nan, sannu, kin ji, kin auna arziki." "Yauwa," ta amsa tare da kallon gadon bebi da ke kusa da ita. "Iya, ina diyar? Yau ni lantana na ga rashin ta ido. Yanzu Zinatu diyar farin kike cewa a miƙo miki? To ga ta can bacci take yi." Shigowar Abida kanwar Zinatu ce ta sa fita waje wurin iyayen Zinatu. Duk wanda yi tozali da jinjirar sai gabansa ya faɗi. Musamman iya, ita dai ji ta yi anya ba a musanya mata jika da diyar aljanu ba. Zinatu kuwa har ga Allah tsoro jinjirar take bata, musamman da aka bata ita ta shayar da ita. Wata uwar hara ta riƙa daka mata. Abin mamaki kuma ta ki karɓar nonon da ake bata. Duk wata dabara da ake ma jariri Yazid yayi, amma fafur ta ki karɓa. Daga ƙarshe madara irin tasu aka siyo mata. Lokaci ɗaya ta shanye fida har guda biyu. Kowa ya tsorata da wannan jinjira, musamman Zinatu. Dan gani take yi kamar an sauya mata jinjira, ba ita ta haifi wannan aljanar ba. Kwana biyu aka sallame ta suka koma gida. Nan fa mutane suka riƙa dandazon zuwa ganin wannan jinjira. Da labarin ta ya game unguwar har ma da sauran unguwanni. Iya ita ke kwana tare da Zinatu, kasancewar haihuwar farko ce. Kada ta haye diyar cikin barci tun daga lalurar da aka haifo ta da ita. Ba ta shan mama, sai dai kowane dare a tashi a bata madara. Su uku ne zaune, kasancewar dare yayi. Yan barka duka sun tafi. Ta ce, "Ni ko dan iya, baka ganin ciwon yarinyar nan kamar ba na asibiti bane? A ce diya kamar diyar yan ruwa, sai katon kai da siraran kafafuwa. Anya ba ajiya bace aka yi muku?" Ya ce, "Iya, na jima ina irin wannan tunanin, don gaskiya jinjirar nan tana tayar min da hankali duk sanda na yi tozali da ita. Mutane sai surutu suke yi, wasu ma cewa suke diyar aljanu ce. Yanzu abin da za a yi shine mu bari a yi suna sai mu duƙufa nema mata magani. In abin ya ci tura kuma har wurin sarkin rafi sai mu kai ta." A haka suka tsaida magana, ganin dare yayi kowa ya nufi makwancinsa. Iya ita ce har da garkame ƙofa. Cikin barci Zinatu ta riƙa jiyo wani irin sauti tamkar ana karya wani abu. Idanunta da alamar bacci ta kunna haske, sai dai abin da ta gani ne ya saka ta miƙewa a rikice. Sakamakon ganin babu jinjirar a inda suka ajiye ta. A firgice ta miƙe tare da ficewa daga ɗakin, gabanta na dukan uku uku. Harabar gidan ta fita, nan ta yi tozali da abin da ya saka ta daskarewa, jikinta ya hau karkarwa, labbanta na dukan juna tamkar wanda sanyi ya kama. Tsabar firgici kafafunta kasa ɗaukar ta suka yi, ta zube a ƙasa tare da yin zaman yan bori. Jinjirar ce zaune tana cin wani abu mai kama da ɗanyen nama, bakinta jini na da lala. Ihu Zinatu ta yi niyyar kwalawa, sai ji ta yi an toshe bakinta tamkar an saka super glue. Tun tsarewa da dariya tare da nuna mahaifiyarta ta yi, "Ku haifi ɗa sannan ki ce kina tsoron shi? Wannan ba komai bane don kun taro faɗan da ba za ku iya da shi ba. Ina mai ƙara sanar da ku ku shirya, don wannan kaɗan ne daga cikin lamuran da za su riƙa faruwa." Jinjirar ta ƙarasa maganar tare da matsowa kusa da Zinatu da ke faman makyarkyata. Firgigit ta farka daga wannan mummunan Mafarki tare da sauke ajiyar zuciya, tana mai kallon gefenta inda jinjirar take, kamar jini take gani a gefen bakinta. Don haka da sauri ta ɗago tana haskawa, ras gabanta ya yanke ya faɗi sakamakon ganin jini ne da gaske a gefen bakinta. Hannu ta saka tare da lakato jinin, gabanta na dukan uku uku. Buɗe idanunta ta yi tare da gallawa Zinatu hararar da ta yi sanadin ta haɗiye wasu yawun wahala. Komawa ta yi ta rufe idanunta ta bar Zinatu jiki na ɓari. Iya kuwa barcinta take sha hankali kwance ba tare da tunanin komai ba. Zinatu barcin da bata koma kenan ba. Haka ta dilmiya duniyar tunani, anya wannan jinjirar ita ce ta haife ta kuwa? Da haka har gari ya waye, iya ta ɗora musu ruwan wanka. Sannan a hankali kwanaki suka shuɗe, inda yau ta kasance daren suna, amma har yau Zinatu bata san wani suna Yazid ya saka wa yarinyar ba. Sai washe gari yake sanar da ita sunan ɗiyar Maryuda. A firgice take kallon sa, jin wannan suna kamar da yaren jinnu, sai ce mata yayi shi sunan da ya zaba wa jinjirar kenan domin shi ya fi dacewa da ita. Su Abida ma sun kaɗu da suka ji sunan, sun haƙura ne kawai don babu yanda za su yi da shi. Iya kuwa masifa ta hauyi tana faɗin a rasa wani suna za a saka ma yarinya sai Maryuda, kamar dai sunan diyar aljanu. Gida ya cika da yan uwa da abokanan arziki, kowa burinsa ya ƙarasa ya ga yadda labarin ta ya kara ɗaya gari, musamman da suka ji irin sunan da aka saka mata wai Maryuda. Manya-manyan raguna aka yanka wa Maryuda, wanda dangin Mejego ke ta faman soye-soye. Abinda zai baka mamaki shine duk inda ake faman soya naman amma ya ƙi soyuwa, sai uwar wuta ake banka masa. Tun suna ɗaukar abin da wasa har abu ya zo ya zama da gaske. Nan fa mata suka fara rarraba idanu, musamman masu yin soye-soyen, gudun kada a ce su suka lalata nama. Ɗaya daga cikin su ce ta ce a rufe naman, mai yiwuwa sai an rufe sannan zai fara dahuwa. Haka aka yi kuwa, aka samu murfi aka rarrufe, suna jiran a ɗanyi ko minti 5 ne sai a buɗe. Buɗewar da za su yi nan suka yi tozali da abin da ya saka su daskarewa, wasu kuma suka bar wurin a gegece sakamakon ganin naman ya ruɓe har tsutsotsi sun baibaye shi, tamkar naman da ya kwashe kwanaki ƙuda na bin sa. Nan fa gidan suna ya rikice da sabon tashin hankali, don kowa tarihi ba su taba jin inda nama ya lalace ba ana cikin soya shi. Nan fa wasu suka sake tabbatar da zargin da suke wa jinjirar cewa mai ya ce, don kowa gidan mayu idan aka soya nama yana soyuwa, ita ko gata tun tana jinjira ta lalata naman sunanta. Nan fa wasu suka fara salalewa, dangin mai jego kuwa kowa ta sha jinin jikinta. Abida ce mai ƙarfin halin motsa naman, a tunaninta ko na ƙasa bai lalace ba. Kamar a mafarki sai ganin tsutsa ta yi ta daka tsalle ta faɗo cikin rigarta. Ihu ta hauyi tare da faɗuwa ƙasa tana birgima. Nan fa duk wanda ya kawo mata ɗauki haka tsutsotsin ke yi wa mutum da mikiya su faɗa jikinsa. Gidan ya rikice da iface-ifacen mata, nan fa kowa ya hau yin ta kansa. A ɓangaren Mina kuwa ko ke zau ba ta yi ba dan ta san bai isa ya yi mata abin da Allah bai nufa ba. Sannan ga addu'a tana yi a cikin bakinta. Sai dai kafin jinjirin ya matso kusa da ita sai gani ta yi ya ɓace ɓata. Addu'a ta sake yi tare da mayar da kanta ƙasa ta kwanta. Rayuwa take a gidan Mahir wadda za ta iya kiranta da ƙaddararta, domin babu wani jin daɗi da za ta ce tana samu a gidan. Kullum cikin tashin hankali da damuwar abin da zai faru take yi, musamman yanzu Mahir baya shafa kwanaki 2 ba tare da ciwon sa ya motsa ba. Babban abin da ke ƙara tayar mata da hankali shine yanda ya fara farautar rayuwarta idan ciwon sa ya tashi. Da ƙyar take kwatar kanta, wani lokacin kuma idan ya samu sa'a har sumar da ita yake yi. Amare na samun kwanciyar hankali su yi haske, amma banda Mina, domin ita duhu ta yi ga wata irin rama da ta fara yi. Ikram kanwar Mina ita ce yau ta kawo mata ziyara, dan Jamsi rantsuwa ta yi ba za ta zo gidan ba gudun abin da zai biyo baya. Anti, Ikram ta faɗa a hankali, ta ce na'am auta. Anti, kina cikin damuwa ko? A'a Ikram, me kika gani? Ta ce anti, kada ki ɓoye min damuwarki, domin kaf duniya mu mu biyu mahaifanmu suka haifa, me zai sa ki riƙa ɓoye min damuwarki? Momi tana gida hankalinta ya kasa kwanciya, kullum gani take yi kamar kina nan wani abu mara daɗi na faruwa da ke. Cewa ta yi kullum ta kwanta barci tana mafarkin ana kawo miki farmaki za a kashe ki. Anti, ki dubi yanda kike da, amma yanzu duk kin canza, kin rame, kin yi baki. Ta ce Ikram kenan, ban da wata damuwa, kawai yanayi ne ya canza. In ina da wata damuwar zan sanar da ke, karki damu kin ji. Shigowar Mahir a falon ce ta saka Mina miƙewa da sauri, don ta lura da yadda kansa ya jirge gefe, ga yawu da ke bin gefen bakinsa, alamu sun nuna ciwon sa ya motsa. Ikram, maza ki tafi gida. Anti, ban gane in tafi gida ba. Ki tafi gida na ce, kada ki tambayen dalili. Rufe bakinta yayi daidai da shakar da Mahir yayi mata tare daga ta sama, kafafunta na lilo. Ihu Ikram ta kwala tana neman taimakon jama'a, sai dai kash, gidan Mina yayi nisa da cikin mutane. Ganin zai kashe mata yar uwa ya saka ta ƙoƙarin kwatarta, sai dai ina, kafin ta kai ga haka har ya sako ta ƙasa, shi ma kuma yanke jiki ya faɗi. Kuka take sosai tana girgiza yar uwar tata, amma ina ba ta ko motsi. Wayarta ta lalubo ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita abin da ke faruwa. Zumbur ta miƙe. Lafiya dai? Mahaifin Mina da ke zaune a cikin falo ya faɗa. Alhaji, babu lafiya, Mahir zai kashe Mina. Maimakon ta ga tashin Hankali a fuskar mahaifin Mina, sai gani ta yayi murmushi ya ce, shine duk kika tayar da hankalinki akan zai kashe ta? Alhaji, anya kuwa ka san abin da kake faɗa kuwa? Cewa fa nai ga Mahir can yana ƙoƙarin kashe mana ya. To kai idan ba za ka je ba, ni zan je in ga halin da take ciki. Ina mai tabbatar miki da muddin kika sa kafar kika fita daga cikin gidan nan, to kin fita bakin aurenki. Bari ki ji in tuna miki idan kin manta. Mina ta bar gidan nan, tsautsayi ko wani ibtila'i ba zai taɓa dawo da ita ba. Dan na mata abin da take so, na aura mata Mahir, don haka ta yi ban kwana da dawowa gidan nan da sunan ta zauna. Abu ɗaya na yadda da shi shine ta kawo mana ziyara ta koma gidanta. Amma daga haka ƙarya ne ta dawo gidan nan ta zauna. Sai dai idan gawarta aka kawo min, na yarda zan karɓa, amma ƙarya take da sunan dawowa gidan nan yin jinya wallahi, ko kuma da sunan tayi yaji. Yana kaiwa nan ya ajiye jaridar da ke hannunsa ya fice a matuƙar fusace. Mahaifiyar Mina zaman yan bori ta yi tare da fashewa da kuka mai tsima zuciya. Ikram kuwa bayan farfadowar Mina roƙonta ta yi da ta tashi tafi gida, idan ta tsaya a nan Mahir kashe ta zai yi. Ba zan je gida ba, don ko na je bai zama lallai mahaifina ya amshe ni ba. Addu'ar ku ita nake buƙata a koda yaushe. Na kira momi na sanar da ita halin da ake ciki. Subhanallahi Ikram, wa ya aike ki kika sanar da momi halin da ake ciki? Kina so ki tayar mata da hankali ne bayan na san daɗi ba zai taɓa bari ta zo inda nake ba? Anti, idan ba za ki tashi mu tafi ba, jira ki gani in miƙe in je in taho da momi. Kafin Mina ta samu zarafin magana tuni Ikram ta fice daga gidan. A ɓangaren su Latifa kuwa, tun bayan komawar su gida har aka kwashe mako guda babu wani abu na firgici da ya faru, sai dai da matuƙar wahala rana ta zo har ta faɗi ba tare da Latifa ta yi matsanancin ciwon kai ba. Latif bai fasa yi mata duka wasu addu'o'i ba, dan yanzu ya sake tabbatarwa ciwon ta akwai sa hannun jinna a ciki, amma ba zai gasgata ba, zai ci gaba da nema mata magani har zuwa ranar da Allah zai iyakance abin. Latifa abin kullum ƙara gaba yake yi, musamman yanzu da sai tana zaune ta ji kamar Latif na kwala mata kira, sai ta amsa Latif zai tambayi wane ne ya kira ta. Da ya gane abin da ke faruwa sai ya gargaɗe ta ko da ta ji an kira ta kar ta sake ta amsa. Jikin Latif ya ƙara murmurewa sosai, tamkar ba shi ba ne yayi ciwo, tabban da ke jikinsa ne kaɗai suka rage su ɓace. Ta ɓangaren Latifa kuwa sabbin lamura ne ke ƙara kutso kai, musamman yanzu idan ta ji muryar Latif gabanta har faɗuwa yake yi. Ga wata irin azaba take ji a duk lokacin da ta ga Latif kusa da ita. Tun bai farga da abin da ke faruwa ba har ta kai ya fara ganewa, domin Latifa ta canja yawan fara'ar nan. In dai ta san Latif a gida zai yi ne ko wanka ba za ta yi ba. Ƙarfi da yaji ta fara komawa ƙazama. Tun abin bai fara damun Latif ba har ya kai ga ya zaunar da ita don ya ji abin da ke faruwa. Ya ce, Latifa, kada ki ɓoye min komai, ni mijinki ne. Kin kuma san irin san da nake miki ba zai saka in juya miki baya ba duk cikin halin da zaki kasance kuwa. Farin ciki nake da buƙatar in ga kina yi a kowane lokaci. Me ke faruwa da ke ne na ga kin canja, duk kin daina wasu abubuwan da ke faranta raina? Anya kuwa ke ce Latifan nan tawa mai yawan ado, ba ta son ƙazanta ko alama? Dauriyar da take ce ta kawo ƙarshe, dan ji take yi tamkar ana hura mata wuta a cikin jiki. Ta ce, in ka gama zama zan shige daga ciki, ta faɗa tare da miƙewa. Sauran kamo hannunta yayi ya ce, haba Latifa, me ke damun ki haka ne? Ke da nake son mu yi magana ta fahimta, amma kina neman tafiya ki bar ni? Latif, dan darajar iyayenka ka sake ni. Na gaji da zaman gidanka. Wallahi ji nake tamkar ina cikin kabari. Ka sake ni kawai nace. Ta karasa maganar tare da sakin kuka mai tsuma zuciya. Latif kuwa daskarewa yayi tare da dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. A daddafe ya shige ɗakinsa tare da faɗawa saman gadonsa. Komai yana koma masa shi bibbiyu. Ɗaki ta shiga tana kuka mai isarta. Ji ta ya dafa mata kafaɗa, da sauri ta ɗago kanta. Takarda kike buƙata ko? Saurin ɗaga kanta ta yi cike da zaƙuwa. Ya ce, to ga ta nan na sake ki saki uku, amma ki sani na yi haka ne saboda farin cikin ki. Da sauri ta ninke takardar sannan ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Kayanta ta shiga haɗawa ta da raba Latif ta fice daga cikin gidan. Latif kuwa jin an buɗe gate an fita ya saka shi fitowa da sauri tare da dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. Sai dai yana fitowa ƙofar gidan ya hango Latifa ɗauke da akwati ta shige cikin motar haya. A kiɗime ya kulle gidan tare da bin bayanta. Tunda suka tunkari gidan malamin gabanta ke faɗuwa, haka kawai take jin kamar wani abu na mata yawo a ka. So take ta fita a motar ga uban gudu da suke shararawa. Latif ne ya lura da yanayinta, sauran riko hannunta yayi yana ƙoƙarin tambayar ta lafiya. Ka sake ni, nace ka sake ni, tafiya zan yi, ba zan tsaya ku kai ni inda za a cutar da ni ba. Latifa ta karasa maganar cikin wata irin rikitacciyar murya wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci ba ta cikin hayyacinta. Nan fa 'yan uwanta da ke cikin motar suka rirriƙe ta suna tofa mata addu'a cike da mamakin wannan al'amari. Bayan sun karasa, motar mahaifin Latifa ce a gaba, sai ta su Latif a bayan su. Nan suke sanar da su abin da ya faru da Latifa. Ɗauko ta suka yi dan kamar a some take. Bayan sun kora wa malamin bayanin duk abubuwan da ke faruwa, shiru yayi tare da kafe Latifa da idanu na wasu daƙiƙu. Sannan ya ce, alamu sun nuna yarinyar ku na da jinnu, dan tun a hanya ya rabu da jikinta bai bari.
Kuka ƙara nan da shi ba, amma babu komai, da daddare Allah in dai bai fita a jikinta ba, wata rana za mu haɗu. Dan yanzu ya san nan za ku zo, shi yasa ya gudu. Maganar saki kuma wannan duk sharri ne, yana so ya raba auren da ke tsakaninsu ne. Dan gaskiya abin da nake tunani shine ya jima da aurenta, ba tun yau yake rayuwa da ita ba. Abin da nake so shine ku tambayi yarinyar ku, tabbas akwai wata alaka a shekarun baya da suka wuce da ke tsakaninta da aljanin nan. Gaban Latif ne yanke ya faɗi lokaci ɗaya, ya ji wata iriyar zufa na wanke masa ilahirin jikinsa. Malam, a iya sanin da muka yi wa yaranmu, ba sa ɓoye mana dukkan wata damuwa da ke damunsu. Abin da ke ba mu mamaki shine menene haɗin wannan aljani da Latifa? Mahaifiyar Latif ta ƙarasa maganar gabanta na faɗuwa. Eh to, amma dai ku gane ni ba na faɗin abu sai ina da tabbaci akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. In dai kuka ga aljani yana yi wa mace irin haka, to ɗayan biyu ne, ko dai ta ci sadakinsa ko kuma sun taɓa ƙulla wani alƙawari a can baya a rayuwarsu. Ku tsananta bincike, ku tuhumi ɗiyarku, don gaskiya ba za mu iya ɗaura ta akan magani ba sai mun san ta inda ainihin matsalar ta samu asali. Taimako ɗaya za mu yi mata shine mu bata maganin da zai hana ta tsanar mijinta da ta fara. Su duka jikinsu yayi sanyi da jin abin da malamin ya faɗa, don sun rasa shin ta ina za su fara. Anya kuwa malamin ya san abin da yake faɗa? Muryarsa ce ta sake katse musu tunani da cewa ban so in faɗa muku matsala ta gaba ba, ban so in faɗa muku matsala ta gaba ba, sai dai idan na ɓoye muku kamar ban yi muku adalci ba. Abin da nake so in sanar da ku shine ko a wani lokaci aljanin yana iya sace ta su gudu. Dan ya gano za ku zo wurin nan shine ma sanadin sumanta. A shawarce ina mai shawarar ku da kuma matsa mata ta sanar da ku abin da ke tsakaninta da wannan aljani tun kafin lokaci ya ƙure muku. Yanzu malam, babu wani taimako da za a iya yi mana game da wannan lalura? Numfasawa ya tare da sunkuyar da kansa ƙasa ya yi nazari, ya ce Alhaji sai haƙuri, babu wani taimako da za mu iya yi, sai dai in sake nanata muku. Ku amshi wannan maganin, da zarar ta farka ku yi mata hayaƙi. Jiki babu ƙwari suka baro wurin malamin, ga Latifa da ke ta faman bacci har lokacin bata farka ba. Zinatu kuwa so take yi ta yi ihu, amma jin an daskarar da ita a inda take sai idanunta kaɗai ke motsi. Tana ji tana gani Maryuda ta cinye waɗannan tsutsotsi tas. Ganin Maryuda ta yo kanta baki buɗe, tsutsa na zuba, ya saka ta sulalewa a ƙasa. Dishi-dishi take ganin su iya da ke tsaye a kanta suna faman yi mata sannu. Miƙewa suka ga tana ƙoƙarin yi, don haka da sauri Yazid ya zaunar da ita yana mata sannu. Ba ɗiyata bace, ku fidda ta daga cikin gidan nan. A gaban ido na ta cinye naman ragon da ya lalace. Zinatu ta ƙarasa maganar a firgice. Kallon kallo suka fara yi a tunaninsu kamar Zinatu ta samu matsuwa ne. Zinatu, naman ragon na can za a fidda a yar dan har ya fara tsutsotsi, cewar Yazid. Da mamaki take kallon su, ban gane me kuke nufi ba. A gaban ido na fa Maryuda ta cinye naman ragon da ya gama komawa tsutsotsi. Zinatu, ruɗu ne kika samu. Dan bayan tafiyar ki da muka ji shiru shine muka je duba ki. Nan muka iske ki a kwance ga Maryuda a gefen ki tana bacci. Duk inda Zinatu ta so ta fahimtar da su abin da ke faruwa, amma babar suka yarda da ita. Labarin abin da ya faru ya karaɗe dangi da ƴan uwa. Kowa ya sha jinin jikinsa da lamarin yarinyar da suka camfe ta suke kiranta da aljana. Iya an yi juyin duniya ta zauna, Zinatu ta yi 40 amma ta ki zama, cewa ta yi samsam ba za ta bari a nakasa ta a banza ba. Ko tsaraba ba ta yi ba, Yazid baya nan ta gudu ta bar gidan. Gida ya rage daga Zinatu sai Yazid sai kuma jinjirarsu. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a